Assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya Allah ya kawo mafita akan wannan coronavirus. Wallahi abin nan ba ƙaramin abu ne. Matsalan abin a Najeriya na fahimta ba wai ita cutar ba ce babban matsalan, yanda ake tafiyar da ita ne babban matsalan. Irin yanda aka kulle mutane a Kaduna, inda ake shan wuya. A nan America, duk duniya ba inda ya kai America yawan cases na cutar. Sannan duk duniya ba inda aka yi America mutuwa a kan cutar nan. Ina ganin kusan mutane yau 90,000 ne ko haka sun mutu saboda cutar nan. A cikinsu akwai wanda na sani, a cikinsu akwai shugabannin addini na musulunci a nan ɗin ma, wanda Allah ya ɗauki ransu a abin. Kusan zai wahala ma ga mutum wanda ko shi ya kama ta ko kuma bai, aƙalla ya ce maka bai san wani wanda ya kama ta ba, ko shi ko abokin shi ko wani abu nan, kamar da ni abokaina da abokan aikina duk sun kama. To amma duk da wannan tashin hankali da muke ciki, America ma misali a New York nan ne aka fi ko ina mutuwan. A New York ma kuma a New York City, a cikin jihar New York, a New York City nan ne aka fi mutuwan. Duk duniya cewa New York City kenan kusan shine epicenter na abin, ainihin hotspot ɗin abin gaba ɗaya a duniya. Amma wallahi yanda muke walwala a New York City, takurawan da aka ma mutane a Kaduna rabin rabin shi ba a mana ba. Kai mu ba a taɓa mana lockdown ba ma ake duka kowa ya zauna a gida, wallahi ba a taɓa ba. Haka mutane suna ta aiki, akwai wanda aikin shi ko na minti ɗaya bai tsaya ba. Duk da irin mutuwan da ake nan mu ana mace-macen da ma har sai da aka dawo ana mutane mass burial, mutane biyar haka ana sa su a kabari. Gwamnati tana cewa a yi haƙuri, temporarily ne take abin. In ya so in abin ya wuce za a dawo a sake birne mutane, saboda a asibitin ba space. An cika mutuware, an cika mutuware abin har ya zamanto cewa irin motoci manya-manya haka masu firƙacinsu sai da aka dawo ana sa mutane a wurin. Abin ya yi zafi ne munan sosai. Amma wallahi ko kusa da wahalan da mutane suke sha a Najeriya da aka kulle su a gida, wallahi ba a mana ba a nan. Saboda suna duba illolin hakan, kuma wannan ba shi bane mafita. Coronavirus ɗin hanyar magance ta kusan hanya ce guda biyar. Hanya ta farko tun wa mu musulmai shine addu'a. To a cikin abubuwa guda huɗu kuma wanda su ne wanda za a iya yi, to guda biyu gwamnati ce take da dama ta yi su, guda biyu kuma shine wanda mutane da haɗin kansu za su taru da su da gwamnatin su yi. Amma guda biyu na farko gwamnati ce. Na farko shine a yi restricting travel, especially international travel. Farko mataki na farko kenan, tun da foreign cuta ce to kulle boda ake. To wannan matakin na fahimta a Najeriya bai tafi da sauƙi ba, saboda yadda chief of staff misali abun ya faru, amma gashi sai ya zamanto da Allah ya kawo tsautsayi haka ya zamanto gashi ya dawo da ita, har Allah ya ɗauki ran shi da sauran mutane. To farkon matakin da ya kamata a ɗauka kenan, kada a bari wani ya shiga, kada a bari wani ya fito. Wannan kuma gwamnati ce kaɗai za ta ɗauki wannan matakin. Sai mataki na biyu shi ma gwamnati ce za ta ɗauka kaɗai, shine mass testing. A yi ta testing mutane, saboda in an kulle to mu wanda suke ciki sai a duba a ga waye ke da ita, waye bai da ita. Saboda ita cutar nan mutane sun kasu kashi huɗu a kanta. Akwai wanda zai kama ta ba zai taɓa sanin ya kama ta ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma akwai wanda zai kama ta amma kuma za ta ɗan iya nuna alama. Wanda zai kama ta bai san ma ya kama ta ba suna da yawa, asymptomatic, ba sa nuna symptoms nata gaba ɗaya. In za ta yi shekara 100 a cikinsu ma ba wanda zai gane, ba za su iya ganewa ba inda ba an je an yi test ba. To sai na biyu kuma su ne wanda za su kama ta amma ba ta wani ba sa matsala ba.
Su ne wanda suke mild condition kenan. Wani za ga wani sati ɗaya ne, wani in ya ja sai kai wata ɗaya ko wani abun nan, amma dai za su warke, ba wani matsala, ɗan tari ne, ɗan waye kaɗan, shi kenan. Akwai kuma wa'anda su kuma wannan suna cin serious ko critical condition, mataki na uku kenan. Wasu abin zai musu zafi, amma dai ƙarshe za su zo su yi surviving. Sai na huɗu kuma, wa'anda su suna cikin critical condition ɗin da har zai kai su ma ya sa ta halaka su. To mutane kala huɗu ne game da cutan: da asymptomatic, da wanda suke mild condition, da wanda suke critical condition, da kuma wanda suke critical condition har su mutu ma. To amma duka su guda huɗu nan suna da abu ɗaya. Akwai abu ɗaya da suke da shi in common, shine duka guda huɗu za su iya passing ɗinta to wani, ko da wanda bai nuna sign zai iya ba wani ita. To shi yasa babban mafita wurin magance cutan shine a yi testing mutane, a yi testing mutane shine. To amma gaskiya har ga Allah, Najeriya ta yi baya bayan ma ya yi yawa game da wurin testing mutane. An samu rashin ci gaba gaskiya akan wurin testing mutane, saboda ba ma wai ƙasashe ake magana su America ba da sauran ƙasashe da suka ci gaba, su sun yi testing mutane sosai. A ƙasashen Afirka ma Najeriya tana an bar ta a baya sosai a wurin testing, kuma wanda mu ne ya kamata mutane kusan akwai mutane kusan miliyan 200 da wani abu, kusan ana ganin da miliyan 205 ma. Amma wanda duk Afirka ba wanda ya dace su yi testing mutane sosai kamar mu saboda yawan mutanenmu. Amma a'a, gashi mun muka fi koya mutane, amma a Najeriya Afirka ita ce ta 11 a testing mutane. South Africa ta yi testing mutane 300,000 da wani abu, kusan 400,000 an yi testing a South Africa, kusan 400,000, kuma ba su kai miliyan 6 ba, ba su kai miliyan 60 ba. Sannan Ghana su ma kusan 200,000 suke nema. Amma haka ya zamanto cewa mu ina ganin yau mun samu kamar an yi testing kamar so far 30,000 ne da wani abu haka. Hatta wannan Benin Republic fa, bayan mu a yawan testing, sai a cikin ƙasa-ƙasa a testing ɗin, misali in aka zo kanmu, to bayan mu sai Zimbabwe, sai Benin Republic. Wato har Benin Republic ma tana kusa da mu a testing, ba wani mun fita testing ba ne. Idan a ce har Benin Republic kwatana da aka raina musu wayo, a ce har su ma suna kusa da mu a testing, har sun ma yi ƙoƙari kusan dama akalla dai mun dan fisa, amma ba wani fifiko ba ne mai yawa. To wannan testing ɗin nan in gwamnati ta yi shi, zai taimaka sosai wurin gane waye mai cutan, waye mara cutan. To mataki na biyu kenan, bayan an yi restricting international travels, sai kuma wannan massive testing. Daga nan kuma sai wannan, sai mataki na uku shine in an yi testing din an gano waye mai ita, waye mara ita, sai ake to essential businesses su ci gaba da aiki, non-essential businesses kuma su zauna a gida. To a cikin essential businesses din ne idan wanda aka yi testing ɗinsu aga yana da matsala, to shi ko da an yadda su fito, sai shi ake zauna a gida. Na uku kuma, mataki na uku kenan, sai a ce wannan wasu zauna a gida, wasu kuma su fita. Mataki na huɗu kuma shine social distancing. Wannan kuma shi kowa ne. Wato irin yadda ake wannan lockdown a Nigeria, nan America ba a taɓa mana ita ba ko na rana ɗaya. Yadda ake a Kaduna za a ce wa duk a zauna gida, wai sai ran Talata da ran Laraba shine za a fito, essential businesses su fito. To mu ba mu san wannan ba a nan wurin. Mu nan ba a taɓa haka ba. Essential businesses ba abun da ya taɓa su. Shi lockdown mu for some ne, shi kuma social distancing for all. Damuwan nan kenan, kowa ya maintain social distancing ɗin nan. Amma lockdown kan for some ne. Su ɗin ma jama'a da yawa in suka fito, polisawa ba sa hana su, ba sa takura musu. Ana kira su polisa a musu complain, mutane ba sa bin doka, ba sa wani ɗinsu. To abin an tsananta gaskiya ya yi yawa, wanda abin mamaki ne ake munan America, a nan New York, a kuma New York City da ake mutuwa ba ji ba gani da wani mutum. Na san mutanen da suka rasu da yawa, wanda a cikinsu akwai wanda muke shiri da su sosai. To kowa ya san ko wani wanda ya mutu ko kuma wanda yake bai da lafiya, ko kuma shi ɗin ma mutum ma ya kamu da ita ɗin ma. Amma wai a ce an bi mana da sauƙi, Amma a ce Kaduna ana tsananta, gaskiya abin da mamaki. Na daga cikin hujjan mu a nan, saboda da suka bi mu da sauƙi, su suna duba cewa wannan cutar bayan ta wuce akwai post coronavirus crisis. Bayan cutar ta wuce za a zo kuma ta dinga dealing da canjin da wannan cutar ta kawo, abubuwan da ta canza, economy yanda ya canza. To gwamnati za ta dinga managing wannan abin. To sai na America suka yi planning cewa za su yi abin ne a lokaci ɗaya. Ana managing coronavirus ɗin kuma ana managing post coronavirus crisis a lokaci ɗaya. To shi managing post coronavirus crisis ɗin shine sai a yi abin da ba zai jawo a samu illa ba bayan coronavirus ɗin. Misali, kada a takura business yanda ko da bayan coronavirus ɗin ya wuce kasuwancin ya rushe gaba ɗaya. To dabarar da suke ta yi kenan. Shi yasa kuɗin da gwamnati take ta cirewa tana ta sawa a cikin business ne wa masu business ɗan ci gaba ko yaya ne dai. Ya zamanto kada su mutu wurwus. Sai ya zamanto cewa bayan coronavirus ɗin ya wuce kuma zai ba da wahala wurin farfaɗo da abubuwa saboda sun riga sun mutu. To gwamnati tana ta sa kuɗi sosai haka. Ko ina ganin kamar jiya ne ko shekaran jiya sun yi passing bill akan haka. Gwamnati za ta sake sa kuɗi akan kasuwanci da sauransu kada abubuwa.